Allah ya ce cikin kissoshi da muke kissanta muku a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce akwai ababen ɗaukan izina ga masu hankali. A kullum mai hankali shine wanda ya ɗauki darasi daga abun da ya gabace shi. Wadda ya yi jinkiri har sai abun ya cin mishi, to yana da wahala a ce ya yi nasara a haka. Mun karanta kissoshin al'ummomi da yawa waɗanda lokacin da azaba ta cin musu sai suka nemi su miƙa wuya. Yanzu a cikin karatun sallah, aran ya karanta kissar waɗansu daga cikin irin waɗannan al'ummomi. Lokacin da suka hango azaba, falamma ra'au ba'sana.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Allah ya ce la tarkudu warji.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Qalu ya waylana inna kunna
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce falamma ahassu ba'sana, lokacin da muka yi attacking ɗinsu, idahum minha yarkudun. Allah ce sai suka fita da gudu. Wannan za a yi attacking ɗinsu an fi shekara 30 ana gaya musu. Allah zai faɗi magana da wasa ne? Idahum minha yarkudun. Allah ce sai ga su sun fita da gudu. Allah ce la tarkudu Warji. Allah ce ba gudu, ku dawo. Ila ma utriftun fihi wa masakinikum, ku dawo zuwa ga jin daɗin ku da gidajenku, la'allakum tus'alun, don a muku cikakken tambaya. Qalu ya wailana, sai suka ce kai tonmu na damun mu, inna kunna zalimin, mun zam daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Allah ya ce fa ma zalat tilka da'awahum, ba su gushe ba suna mun cuci kanmu, mun zalunci kanmu. Allah ya ce hatta ja'alnakum hasidan khamidin, har muka girbe su muka mai da su lalatattu halaka. To kaga lokacin mika wuyan sun mika wuya a makare. Wallahi duk abin da ake faɗan nan, duk abin da ake faɗan nan, wallahi ko ka gyara ko kuma zai cin maka. Wallahi ko ka gyara ko kuma zai cin maka. Yadda muke karatun nan wata rana wallahi daren ka na farko aka bari kenan. Saboda haka duk abin da kaga kake yin nan, wallahi ko ka bari ko kar ka bari, da ka bari na dole. Idan wiwi ne baka bari ba, da ka bari. In harkar mata ne baka bari ba, da ka bari. In satan dukiyar al'umma ne baka bari ba, da ka bari. So ko dai ka bari a daɗin rai ko ka bari a ɓacin rai, amma da ka bari, wallahi da ka bari. To wannan shine dukkan wa'azuzzukan nan. Yanzu abubuwan da muka karanta cikin kissar Annabi Shu'aibu, ai cutan bayin Allah ne. A tauye mudu, a tauye sikeli, duk wanda za a yi hulɗa da shi a cuce shi, a zalunce shi. Yanzu ya wuce ko bai wuce? Ya wuce. Akan gawarwakinsu ya tsaya, ya ce na muku wa'azi, ya ƙaumi laƙad ablaktukum risalati rabbi. Ya ce duk saƙonnin da Allah ya ban na isar muku, wa nasahatu lakum, na muku nasiha. Ya ce na muku nasiha. To duk waɗannan abubuwa da su zo su wuce. Kullum nakan gaya muku ganin waɗanda za ka ga sun zo da yaran su ƙanana, an zo an yi karatu sun ɗauke su sun tafi. Waɗannan yara da kake ganin su wata rana sai dai ya zo wucewa bakin masallacin ya ce da nan muke zuwa karatu da babana. Ya wuce, kowa ya wuce. To haka ne. So wanda ya ɗauki wa'azi ya gyara, ya gyara wa kansa. Shi yasa da aka ji cikin Alƙur'ani cike yake da Allah, in ka yi mai kyau wa kanka, in ka ɓata wa kanka, in ka jinkirta ma kanka. To wannan sunnar Allah ce wadda ba ta canzawa. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi farkon aya ta 94. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Na'am.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin, Allah ya ce ba mu aika ba cikin wata alƙarya, wata al'umma, mu tayar da manzo ko annabi a cikinta, annabin ya je musu da saƙon Allah, su ƙaryata, su bijire, su kafirce. Illa akazna fi qaryatin min nabiyyin, na wani annabi, illa akazna ahlaha bil ba'sa'i. Allah ce face mun kama mutanen alƙaryar da talauci da mummunan kuncin rayuwa, wa darra'i, da cututtuka, da shiga halin kakanikayi, la'allahum yadarra'un. Allah ce kuma za mu yi musu haka ne don su kaskantar da kai. Allah ce ba mu taɓa tura wani annabi, wani manzo cikin wata alƙarya, cikin wata al'umma ba, face in dai sun ƙaryata, Allah ya ce wahala za ta biyo baya, ƙuncin rayuwa zai biyo baya, masifa zai addabe su. Allah, me yasa kake haka? Yace la'allahum yadarra'un, ay la'allahum yatubu. Allah ya ce ko da su tuba su gyara. Summa baddalna makana sayyi'atal hasana. Allah ya ce idan sun doge, Allah ya ce to sai mu canza mummunan abun da kyakkyawa. Ta lalake, ta lalake. Duk lokacin da mutum ya kangare, to mataki na ƙarshe da Allah ke ma bawa uquba shine sai ya mai istidraji. Ba a ma bawa sai ya zama Allah ya fita harkarsa. Ba uqubar da Allah zai maka a rayuwa kamar ya fita harkarka. Ba wata uquba da Allah zai maka a wannan rayuwa kamar yau Allah ce ya fita harkarka. Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin. Allah ya ce ba mu aika wani annabi a cikin wata alƙarya ba kuma suka ƙaryata shi suka kafirce, illa akarna ahlaha bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce face mun kama mutanen alƙaryan da ƙuncin rayuwa, halin kakanikayi, cututtuka, masifu. Allah ya ce la'allakum yadarra'un, don su kaskantar da kai. Idan suka ki, thumma baddalna makana sayyi'atil hasana. Allah ya ce to wannan mummunan abun sai mu canza musu da jin daɗi.